Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Khalil ya ce, ina yawan karanta ta domin tana daga cikin jerin azkar da ke cikin littafina, sai dai ban san falalarta ba. Haƙiƙa na gode ma Allah da ya kare ni domin ko da mutuwa hutu ce a guna, zan so na ƙara rayuwa don na ƙara aikata aikin alheri. Ina da mahaifiya ita kaɗai ta rage min, ina so na rayu har zuwa tsufanta, zuwa lokacin da za ta kasa yi wa kanta komi, ya zamana ni ne mai mata hidima don samun rahamar Ubangiji da albarkarta. Da fatan Allah ya bani wanda zai min haka ni ma. Musa ya ce Allah ya yarda, wane gari kake? Zan taimaka maka na kai ka duk da dare ya yi. Khalil ya ce cikin Katsina nake, idan har za ka taimaka min ba gida nake so ka kai ni ba. Dan ina samun matsala da matata da mahaifiyata, na san in suka ji labarin mutuwata za su sadu da mahaifiyata za ta sauko. Domin tana so na, son da take min ne ya yi yawa har yake kawo mana matsala, take kishi da matata kamar kishiyarta. In so samu ne zan so na zama baƙonka na wani lokaci, sannan zan koma garinmu. Musa ya ce ba matsala, ni ma zan so na samu ladar buƙatarka. Na tausaya maka, Allah ya ganar da mahaifiyarka. Khalil ya ce amin. Khalil ya ce amin, na gode, Allah ya baka lada. Musa ya ce amin, ni sunana Musa, ina zaune a babbar riga da matata da yarana uku. Khalil ya ce ni sunana Khalil, ina zaune a layout, matata yarinya ce, aurenmu bai yi shekara ba. Musa ya ce masha Allah, Allah ya bada zuri'a ɗayyiba, za mu iya tafiya. Khalil ya tashi suka nufi motar Musa suka shiga suka kama hanyar babbar riga ba tare da kowa ya san Khalil na raye ba. Har suka isa babbar riga ba wanda ya ce uffam, dukkansu suna tunani daban. A ƙofar wani ƙaramin gida suka tsaya duk suka fito waje. Musa ya kalli Khalil ya ce nan shi ne gidana. Muna zaune ne tare da mahaifiyata. Khalil ya yi shiru yana tsaye, Musa ya shiga gida ba daɗewa ya fito. Bakin gidan akwai ƙofar wani ɗaki, ya sa key ya buɗe ɗakin ya shiga. Few minutes ya fito ya ce wa Khalil bismillah. Khalil ya ƙarasa ciki, ɗaki ne ƙarami da toilet a ciki. Ba komai a ciki sai katifa da prayer mat. Musa ya ce nan shi ne masaukinka, duk abin da kake buƙata ka min magana. Khalil ya ce na gode sosai, Allah ya baka lada. Musa ya ce amin, ya juya ya fita. Da fitar shi Khalil ya shiga toilet ya yi alwala ya dawo ya shimfiɗa kafet ya tada sallar la'asar da magrib. Yana sallar yana hawaye, yana tuno mutanen da suke tare a motar duk da shi yana gaba. Amma a bayan shi yana jin wata mata na waya tana faɗin sun kusa ƙarasowa a bata minti 10 kawai. Da ɗanta a hannu yana ta kuka. Sanda ya gama sallar addu'a ya yi ta musu akan Allah ya ji ƙansu ya musu rahama. Aisha ta dawo da drinks a leda. Ta zauna ta buɗe kwalin happy hour ta ɗan sha ta ajiye sauran har lokacin Amira tana ta kiran anti. Momi ta kalli Aisha ta ce wai ina antin tata, ita ba za ta zo duba ta ba ne? Aisha ta yamutsa fuska ta ce ita ma ba ta da lafiya, tana nan asibitin a kwance. Momi ta ja tsaki, me ya same ta ne ita kuma? Aisha ta ce I don't know me ta mishi yayi ta jibgarta. Ina shiga ɗakin na ganta cikin jini. Ina ga ta yi miscarriage, abin da ya tsorata Amira kenan har ta suma. Momi ta ce amma na ji daɗi shegiya, Allah ya ƙara. Aisha ta girgiza kai tana nuna mata Amira da ido. Momi ta yi shiru. Amira ta ce ni dai ku kai ni wurin anti, ina son na ganta. Momi ta ce to zan kai ki wurin ta ki sha tea, ni kuma sai na kai ki. Ta ɗora wa Amira cup. Amira ta ɗan sha ta janye fuska, Momi ta kalli Aisha ta ce bari na je na ga likitan. Inda yiwuwa sai mu koma gida, sai ya ci gaba da zuwa yana duba ta a can. Kafin ta warware Aisha ta ce to. Momi ta ɗauki Amira suka tafi ofis ɗin doctor ta zauna ta mishi magana ya ce ba matsala za su iya tafiya. Momi ta yi payment suka koma ɗakin Aisha ta tashi suka shiga mota suka nufi gidan Momi. Kafin su isa Amira ta yi bacci, suna zuwa Momi ta kwantar da ita. Aisha kuma ta shiga toilet ta watsa ruwa. Hawaye Fasila take ta yi don ma ba ta da ƙarfin yin kukan. Ummi ta gaji ta ce shin ce miki aka yi ya mutu ko me? Fasila ta ce to yana ina? Momi ta ce yana nan zuwa, ki kwantar da hankalinki.
Sannan ta shiru tana ta son ta gan shi don tsoro take kar dai sakin ta yayi. Suna haka Omer ya shigo ɗakin Fasila, ta yi sauri ta ƙulle ido. Ba dan ya daina jin takaici ba ya ce, "Fasilat, ya jikinki?" Ta yi shiru saboda kunya, dama he warning her amma bata ji ba. Ga abin da yake gujewar ya zo yana faruwa. Haka aka yi ga auren Khalil, bata ɗauki shawarar shi ba, abin da ya zaton kuma shi ya faru. Ummi ta ce mishi, "Jiki kam ai ba sauƙi, kana ganin yadda take a kumbure, so nake jinin nan ya ƙare in kama ta in gasa mata jiki ko ta ji dama." Omer ya ce, "Allah ya sawwaƙe." Gidan Sabir Fahad ya nufa, yana fakin ya fito ya nufi gun Sabir da ke waya da Fatima. Sabir na ganin shi ya ce wa Fatima, "Pretty, ga ƙaninki nan ya zo, bari na yi attending ɗin shi. I will call you back." Ya kashe kiran ya kalli Fahad ya zauna a seat da ya dafe kai. Sabir ya ce, "Lafiya dai Fahad na ganka haka? Very tense." Fahad ya ɗago fuskar shi ta yi jawur ya ce, "Ina cikin tashin hankali Sabir, ka bani shawara please." Sabir ya ce, "Ina jin ka." Fahad ya furzar da iska, shi kanshi haushin kanshi yake ji. Ya ce, "Something bad happened. Kishi ya rufe min ido. Na doki Fasilat har ta yi miscarriage after I took her to hospital." Sabir ya katse shi yana faɗa, "Kana cikin hankalinka kuwa? Wane irin kishi ne da zai sa ka bugi matarka har ta yi ɓari? Haba Dude, sai ka ce baka waye ba, ga hanyoyi nan birjik da za ka yi punishing nata, sai ka tsaya ga duka saboda ka jawo kanka raini a gunta da iyayenta." Fahad ya ɗaga mai hannu ya ce, "Please, kar ka ce za ka min faɗa. Ban zo wurinka don ka ƙara min tension ba. Na zo ne ka faɗa min mafita. In kuma faɗa za ka min sai na tashi na tafi. In kuma faɗa za ka min sai na tashi na tafi. To ko bari ba kai ba, na kai numfashi na ba." Sabir ya ja tsaki ya ce, "Ba dole na yi masifa ba, ka ringa abu like mad. Yanzu ina jin ka." Shi ma Fahad ya ja tsakin ɓacin rai, yana neman mafita da tafiyar shi. Idan yana neman mafita ne da tafiyar shi zai ya ci gaba da cewa, "After na kai ta asibiti, na fita in duba Princess da ba ta da lafiya. Sai dawowa ne na tarar ba ta nan, ‘yan uwanta sun ɗauke ta. Na je gidansu many times amma a kulle." Sabir ya ce, "Wow, sun yi daidai da suka ɗauke ɗiyarsu. Kai kana tunanin kamar Aisha ce da kake jibga son rai don tana ƙanwarka? To yanzu dai ka ga da bambanci, sai ka jira hukuncin da za su yanke." Fahad da tun ɗazun yake kallon Sabir kamar ya kai mishi naushi. Ya haɗiye yawun bakin shi a ciki ya ce, "Amma kai banza ne da kake tunanin ina haɗa Aisha da Fasilat. Kowacce da matsayinta. In kana bani shawara ka bani, in ba za ka bani ba sai na tafiyata." Sabir ya janye hannun shi da ya ɗora kan fuskar, ya rage murya ce, "Gaskiya baka kyauta ba. Duk sanda yarinyar nan ta nuna maka amma har ka iya mata haka." Fahad ya ce, "I know, ya zan yi? Yanzu dai ban san ina suka kai ta ba, ni kuma ina son ganin ta. Ina son sanin halin da take ciki." Sabir ya ce, "Dole ka yi haƙuri ka yi ta zuwa har ka samu ganin mahaifinta, ka ba shi haƙuri sosai. Ƙila su haƙura. Dan ina jin tsoron kar su raba ku saboda ɗiyarsu tana da komai da har wanda ya fi ka za ta iya. Dan har wanda ya fi ka za ta iya aura." Fahad ya dafe goshi ya ce, "Ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ita rayuwata ce, na yi da na sani, ba zan iya bacci ba ba tare da na san halin da take ciki ba. Ina son sanin halin da take ciki." Sai hawaye shar shar. Sabir ya dafa shi ya ce, "Ka yi haƙuri, ka bi komai a sannu, Fasilat taka ce. Ka kwantar da hankalinka ka ci gaba da zuwa gidan nasu har ka samu ganin abban nasu. Sai dai sai ka yi haƙuri, ba zan ɓoye maka ba, duk mutuncinka da suke gani da shi yanzu babu shi." Fahad ya shiru yana tunanin yadda zai tunkari abban nasu. Sabir ya ce, "Amma don Allah ka rinƙa kiyayewa, ka rage kishin nan, ka rinƙa haɗiye shi don gudun nadama." Fahad ya share hawayen shi ya ce, "Thank you, na gode." Ya tashi ya shiga motar shi ya bar gidan. Sabir ya bi bayan shi da kallo ya girgiza kai. Har bayan isha'i sai da Fahad ya je gidan. Har lokacin yana rufe. Ya juya ya nufi asibiti, yana ganin ba sa nan ya yi tunanin an sallame su. Ya nufi gida. Fasilat na nan ta zuba ido jiran Hero, shiru babu shi. Hankalinta duk ya tashi. Jinin na ƙarewa Ummi ta jona ita ta kama ta suka shiga toilet ta taimaka mata ta tuɓe. Sai lokacin Ummi ta ga tashin hankali, jikinta duk baƙin tabo ne, ga kumburi da ta yi.
Ummi ta ƙara hawa fiye da baya, ta gasa ta ta yi mata wanka, ta sauya mata kaya, sannan ta kama ta suka fito. Fasila ta kwanta tana mai da numfashi, ba daɗewa Abba ya shigo da Maltina da madara aka haɗa mata. Ummi ta tada ta ta bata don dole ta sha, sannan Ummi ta kwantar da ita. Ummi ta kalli su Abul da tun ɗazun suna asibitin kamar masu azumi. Ta ce ya kamata ku tafi gida haka nan. Har 9 ta wuce. Suka fita jikinsu a mace, ya Umar ma ya musu sai da safe ya fita. Ummi ta kalli Baba ta ce Baba, ya kamata. Ummi ta kalli Baba ta ce Baba, ya kamata ki tafi gida ki huta ke ma. Baba ta ce to Allah ya ƙara lafiya, bari na tafi. Ummi ta ce a'a, ki jira Alhaji ya kai ki. Abba ya ce to in dai ana buƙatar wani abu ki kira ni. Ummi ta ce to insha Allah. Abba ya fita, Baba ta bi bayan shi, yana cikin tafiya Baba Babba ya kira ya ɗauka. Bayan sun gaisa Baba Babba ya ce ya mai jikin? Abba ya ce da sauƙi za a ce. Baba Babba ya ce Allah ya bata lafiya, da Allah ko mijinta ya zo kar ka saurare shi. Ya sake ta kawai. Abba ya ce to Allah ya sa hakan shine mafi alheri. Baba Babba ya ce amin, suka yi salama. Abba na ajiyewa Baba ya wuce gida. Abba na ajiye Baba ya wuce gida. Fahad na zuwa gida bai samu su Aisha ba, ya juya ya nufi gidan Momi. Yana zuwa ya zauna a kujera ya kwantar da kai jikin kanshi na mugun ciwo. Momi ta fito daga kicin ta gan shi. Ta ɓata rai ta zo ta zauna ta ce yanzu Fahad rayuwar da ka zaɓar wa kanka kenan. Matanka ka mai da su kamar jakai, kai ta bugunsu kamar dabbobi. Fahad hannun shi a kan shi ya ce Momi, matsala aka samu. Ba a san raina ne ba. Momi ta ce idan dai za ka yi hankali ka yi, idan kana dukan Aisha na yi shiru. Ita wannan iyayenta ba shiru za su yi ba. Ta tashi za ta haye sama, murya a sanye ya ce ina Aisha? Momi ta ce ta yi bacci, ka tafi kawai, gobe ka zo ka ɗauke ta. Ita kuma Amira a nan za ta zauna tun da ka gama tsorata ta. Ta juya ta yi hayewarta. Fahad ya tashi ya bar gidan ya koma gida, ruwa kaɗai ya iya sha. Ya shiga ɗakin Fasila zai kwance kan bed ɗinta yana jin kewarta sosai. Ya tashi ya buɗe wardrobe ɗinta ya ɗauko sleeping dress ɗinta ya rungume a ƙirji. Yana hawaye. Gidan su Umma ma duk ba sa cikin walwala har ƙarfe 10 ta yi. Umma ta ji ba za ta iya bacci ba. Ta tashi ta nufi ɗakin Lady. Lady na waya da Hussein da suke matuƙar son juna yanzu. Umma ta shigo. Lady ta kashe kiran ta mai da hankalinta kan Umma. Murya a sanye Umma ta ce wai kin san gidan su Fasilat ne? Lady ta ce ina sani. Ummi ta ji daɗi ta ce yauwa. Ki tashi ki sa hijab. Can za mu je yanzu, bari na je na ɗauko mayafina. Ta juya ta bar ɗakin. Lady ta tashi ta ɗora afta a kan kayan baccin da ta fito. Ummi ta faɗa wa Daddy suka tafi gidan su Fasilat. Suna zuwa suka yi fakin suka fito suka tsaya bakin ƙofa suna ta knocking. Can zuwa Abulkairi ya buɗe gidan, unguwar dindim. Dan babu NEPA sai da hasken farin wata. Sai dai hasken farin wata. Ya gaishe da ita ya yi tunanin ƙawayen Ummi ne. Abul ya ce ina wuni. Ummi ta ce lafiya lau, ya mai jikin, an sallamo su ne? Ya ce da sauƙi, suna asibiti. Ummi ta ce wace asibitin suke? Room nawa kuma? Ya ce Turai Amenity Ward Room 9. Amenity Ward Room 9. Umma ta ce to na gode sosai. Ta kalli Lady ta ce mu tafi asibitin, suka juya suka tafi. Abul ya mai da gida ya rufe. A kan hanya suka sai kaza. A kan hanya suka sai kaza mai ɗawafi da drink suka tafi asibitin. Ba wani wahala suka gane ɗakin suka tura suka shiga da sallama a bakinsu. Ummi kaɗai ce ta rage, ita ma tana sallah. Da Lady da Umma hankalinsu ba ƙaramin tashi ba ganin halin da Fasilat ke ciki. Idon Fasilat a ƙulle, Umma ta ƙarasa kan bed ɗin da sauri tana ƙara ganin ɓarnar da ɗanta yi. Jin ƙamshi na daban Fasilat ta buɗe ido ta ga Umma. Ta fara hawaye, Umma ta ce sannu Fasilat, Allah ya baki lafiya. Fasilat ta riƙo hannun Umma, murya a shaƙe ta ce Umma ya sake ni ko? Umma ta ce me kike cewa ne, ya za a yi Fahad ya iya sakin ki? Yana son ki sosai, ba zai iya rabuwa da ke ba. Ta ce ban gan shi ba har yanzu bai zo wurina ba. Dan Allah Umma ki kira min shi, ina son ganin shi. Umma ta ce ki kwantar da hankalinki, yana nan zai zo. Ta sa hannu tana share mata hawaye. Ummi da tun ɗazun ta sallame, ta yi shiru tana kallon gadon da Fasilat ke kwance tana jin takaici kamar me. Lady ta matsa ta ce sannu anti. Fasilat ta ɗaga mata kai tana ci gaba da hawaye. Ummi ta tashi tana linke kafe ta ce sannun ku da zuwa. Umma ta juya wanda ta ce ina wuni, ya mai jikin? Allah ya bata lafiya. Ummi ta ce amin. Ita ma Lady ta gaida Ummi.
Shiru ɗakin na wani lokaci sannan Umma ta ce, don Allah Ummi ki haƙuri akan abin da Fahad ya yi, ba a cikin hayyacin shi ya haka ba. Shi kanshi yana cikin tashin hankali don ko da ya zo min da labarin kuka yake yi. Na san yana can cikin tashin hankali, ku yi haƙuri don Allah. Wallahi ni kaina abin ya ɓata min rai sosai. Don Fasilat kamar ɗiyata na ɗauke ta. Yaran ne ka haife su ba ka haifi halinsu ba. Ummi ta ce, ba komai. Umma ta ce kuma wallahi na ji daɗi sosai da kuka ɗauke ta. Sai dai ina roƙon da ku yi haƙuri ku bar mishi ita kar ku raba su. Don ita haske ce a rayuwar ɗana, tana duk wani ƙoƙari na gyara mishi rayuwar shi, ba don ita ba. Da yanzu ba ma tare da shi. Ina roƙon da ku yi haƙuri akan abin da ya faru, ku bar mishi ita don Allah. Ta haɗe hannayenta biyu. Umma ta ba wa Ummi tausayi, ta ce, da na sa a raina dole ya sake ta. Umma ta ba wa Ummi tausayi ta ce, da na sa a raina dole ya sake ta saboda wannan abin da ya yi, kuma ba yau ne ya fara dukanta ba. Amma na haƙura saboda ke, kuma zan yi iya ƙoƙarina na ganin ta koma ɗakinta, sai dai ba zan ba shi ita haka nan ba, sai ya gane kuren shi. Umma ta ce, na gode sosai Ummi, kuma na ji daɗin hakan don ko ɗauke tan da kuka yi yau, ko dai ma ya razana. Don ko ɗauke tan da kuka yi yau, ya razana shi, na tabbata wannan zai sa ya gane kuskuren shi. Na gode da kika min wannan alfarmar. Ummi ta ce ba komai. Su Fasilat na jin abin da suke faɗa, sai dai ita abin bai mata daɗi ba, ashe ɗauke ta suka yi. Yanzu sai yaushe za ta gan shi. Jin da ta yi Umma ta ce yana ta kuka ya sa ta ji tausayin shi. Ta riga ta san Fahad na son ta sosai, wannan dukan da ya mata har cikinta ya fita. Ko kaɗan bai sa ta rage ɗisan son da take mashi ba. Fasila ta ce Umma, don Allah ki kira min shi, ina son ganin shi. Umma ta ce ki yi haƙuri kin ji, ki bar shi ya ƙara gane kuren shi. Hakan zai sa ko baya cikin hankalin shi ba zai iya dukan ki ba, kuma zai ƙara sanin darajar ki. Fasila ta yi shiru. Ganin har 11:30 ya sa Umma ta ce wa Ummi za su tafi, ta fiddo kuɗi bundles na wanke ta ajiye musu. Ta shafi fuskar Fasila ta ce, ki yi haƙuri kin ji ‘yata, gobe ina nan zuwa, me kike so na zo miki da shi? Fasila ta girgiza kai. Umma ta ce ki faɗa min me kike son ci, ni da kaina zan girka miki. Fasila ta yamutsa fuska a hankali ta ce komai ina so. Umma ta yi murmushi ta ce to ki kwantar da hankalinki ki yi bacci. Ta yi wa Ummi ban kwana, Ummi na ta godiya suka fita daga ɗakin. Ummi ta kalli Fasila ta ce sha sha sha, ashe duk sun san kin mutu a san shi. Mutum ya lakaɗa miki duka amma kina ta neman shi har uwar shi ta jawo shi, amma ke ko a jikinki marar zuciya. Fasila ta juyar da fuskar ta, Ummi ta ce Allah ya kawo miki sauƙi. Khalil ko abinci kala-kala aka kawo mishi wanda sai da ya tsakura ya bar su saboda bai jin daɗin komai. Hankalin shi kuma ya koma ga Hajiya. Ya san yanzu tana cikin tashin hankali. Musa ya zo suka yi ta fira sama-sama sai ƙarfe 9 ya shiga gida. Su ma su Hajiya suna nan har ƙarfe 10, ganin ba yau za a sallame su ba ya sa mamar Jamila ta ce wa su Hajiya su tafi gida. Hajiya ta ce ita za a bari akai-akai. Hajiya ta ce ita za a bari akai-akai ta tafi, ta ƙi, dole suka haƙura suka tafi suka bar ta rungume da Lil Khalil. Da Khalil da Fahad da Hajiya da Jamila duk ba wanda ya rintsa. Baccin asuba ne ya ɗauke Fahad, sai dai bai wani daɗe ba ya farka. Ƙarfe 7 aka sallami su Hajiya suka dawo gida. Ƙarfe 8 Fahad ya fita daga gida ya yi wanka, ya sauya kaya ya nufi gidan su Fasilat, sai dai ya makara. Dan har sun bar gidan yana ƙulle kamar jiya. Ya ɓata fuska yana jin kamar ya yi kuka, ya cize lips ya juya ya tafi gidan Umma. Umma na kicin da so take ƙarfe 9 ta bar gidan. Ya shiga ya yi wanka kan kujera don gaba ɗaya bai jin daɗin jikin shi. Ya shiga ya yi kwance kan kujera don gaba ɗaya baya jin daɗin jikin shi. Umma ta gama komi ta fito da niyyar hawa sama ta yi wanka, ta gan shi kwance, hannun shi a saman kai. Ta dawo ta tsaye kanshi ta ce lafiya, me ka zo yi min nan? Fahad ya tashi zaune kanshi na sara mishi kamar zai yi kuka ya ce don Allah Umma ki yi haƙuri. Wallahi na yi nadamar abin da na aikata. Umma ta ce to ni ai ba fushi na yi ba.
Dan kai kai wa kanka, don haka ka tashi ka tafi, waɗanda kawai laifi ya kamata ka ba wa haƙuri ba ni ba. Ya ce, Umma, na yi zarya gidansa a kulle, na rasa yadda zan yi. Ta taɓe baki ta ce, to dama ya za a yi ka iske su tunda ka je musu jiya, haƙuri za ka yi. Tunda ka ja musu jiya, haƙuri za ka yi har ta samu lafiya in sun bar maka ita to. Ka tashi ka tafi, fita zan yi, akwai inda nake son zuwa. Ta tafi ta bar shi dafa da kai. Fahad ya rasa yadda zai yi, kwana guda jin shi kamar shekara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.